To, ragin mai abin da za a cewa abu ne na ya kamata, dama ya daɗe da ya kamata a rage mai, sai dai abu ne na mai amfani, sai dai matsalai tasiri abai da wannan, saboda ragin ya yi kaɗan ƙwarai. Yanzu ga litar ɗin gazuwar an ce da dala 8 misali, sai babban mota ta yi lodi zuwa Yamai, rangwamen kuɗin mai bai wuce jikka 30 da za a samu. To ita jikka 30 aka samu rangwamen daga lodin zuwa Yamai, menene za a rage ma mai kaya har ya rage mutane wani abu? Wanda ya kamata a rage abu, ragi na gaskiya, ragi na tsakani da Allah.
Kamar nawa misali?
Misali, yau aka sai da litar ɗin gazuwar 80, wajen ragin dala 30 da wani abu, ko wajen ragin dala 50 za a ci, ko ragin dala 40 da wani abu. Lokacin kuɗin farashin kaya dole ya rage, ragin da kowa dole ga tasirin ragin.
Eh, abin da ragowar da suka yi a hankali ne gaskiya ya yi, duk da ba yiwa mutane na cewa ba a yi ragowar ba, dala 8 ta yi kaɗan, amma ni daidai nake ganin ta. A gaba yadda ana iya rage 20 da, saboda mutane na tunani an aka rage ya kai dala 80 litar ɗin. Kenan duk kuɗaɗen da man da ke shigowa daga ƙasar waje yana zauwa na ana amfana da shi. Kenan inda ƙasa ne kuɗi cikin ƙasa za su sa tattalin arzikin ƙasa ƙara ci gaba da. Kenan mu dai muna fatan su ƙara ragewa yadda talaka yana iya zuwa station ya sha shi ba tare da wani tangarɗa ba.
Kenan kai ka gamsu da wannan rage?
Eh, na gamsu da shi, kuma ina fatan nan gaba insha Allah su ƙara ragewa.
Muke neman kuma mu samu shinkafa ita ma a rage mu. Eh, wannan mai ya rage, mun ji daɗi. Mun ji daɗi, mun gode. Yanzu muke neman shinkafa ita ma a samu a ɗan rage mu ita ma mu samu sauƙi. Na gode.
Dala 8 ɗin kun gamsu da ragin dala takwas?
Mun gamsu, mun gamsu. Ko da bai aka rage, ai rage. Rage alheri da ƙari. Alheri.